Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 43 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Direct motar mamma da kiɗin ke hannunta ta shiga ta ja ta fice daga gidan. Yana tsaye ga wucewar ta, dama doguwar riga ce sibulu a jikinta ƙirar ƙasar Oman mai stone da yawa a hannu. Mayafin ne ya ɗaura a kanta, ko warwarewa ba ta yi ba bare ta yafa. Allah ya sa ma rigar mai kamar bubu ce. Da a rufe suke. Yanayin driving ɗin da ya ga tana yi ya tabbatar mishi akwai abin da yake damunta. Dama jikin shi ya riga ya gama bashi. Motar shi ya shiga da yake yana jingina a jikinta ne. Tana fakin a harabar gidan ta buɗe ƙofar ta fita zuwa ɓangaren su. Kan gado ta fada tana limshe ido, hawaye na gangaro mata. Allah sarki abbanta. Bata ji shigowar shi ba sai ta ji an dafa goshinta tare da sa tattausan hannu aka share mata hawaye. Ƙamshin turaren shi ne sanar da ita wane ne tun kan ta buɗe ido. Ai kuwa buɗe ido ce ta zuba a kansa wanda idon ya canja launi. Kallo ɗaya mata ya san ba yanzu ta fara kukan ba. Cikin damuwa ya ce, "Kalbi, auren dadan ne ba kya so?" Sai ta sa mishi kuka da sauri ya zauna da kyauta da jawo ta jikin shi. A hankali ya fara raɗa mata wasu kalamai masu kashe jiki da shiga zuciya cikin Hausa da Turanci, kai har da Fulatanci, inda ya mata nasiha sosai akan kin auren dadan da take yi. Ya nuna mata shine mutuncinta. Sosai bayanan shi suka gamsar da ita, ta yi lakwasa jikin shi. Aiko ba ta yi niyyar haƙura ba dole, aiko ba ta yi niyyar haƙura ba dole ta yi. Saboda yanda yake lallaɓa ta yake mata nasiha. Wasu koma gidan ba, nan suka zauna yana ɗebe mata kewa domin sanya ga ta fita daga cikin damuwar da take. Sai da daddare suka shirya domin zuwa gurin dina. Sun yi kyau sosai kamar kasace suka gudu. Suna riƙe da hannun juna suka shiga wajen. Da yawan mutane sun burge su. Ai kuwa tunda ta zauna bai barta ta tashi ba, sai ma wani ƙara tsare gida da ya ƙara yi, fuskar shi na nuna tsantsar kishin shi akan matar shi. Dan gani yake kowa kallon ta yake yi domin ta yi masifar kyau. Bayan kwana 3 Abba ya ɗauki Dada, Nabil, Nabila, Abul, Nasirin da Afrin suka wuce Abuja, dan ya ce shi zai riƙe su bisa amana kamar shi ya haife su. Dan ya san Dada ba za ta taɓa iya muzantar da yaran shi ba. To saboda me ba zai iya riƙe nata ba? Har suka tafi Kairu bata nuna Dada ta sauka ba, dan har yau in ta tuna da wai Dada ta yi aure sai ta ji wani irin kishin abbansu. Nasirin kuwa da sauran 'yan uwarta murna suke yi sosai da wannan auren da abbansu ya yi. Kuma bata ƙara bari sun haɗu da mijin Dadan ba tun bayan aure. Sati ɗaya mai kyau suka ƙara tare da su Dada kan su fara shirin tafiya. Sun je sun yi ni a Dukku suka gaishe suka da cike da abin arziki. Dan yanzu Dada ta sauka kan kin auren, ta riƙe Kairi kamar sauran surukanta. Tare suka je gidan Nuriya. Ai ko Kairi ta ƙara tsorata da ciki. Dan ganin yadda Nurin ta koma ba ta iya cin komai, da abin da ya shiga sai ya fita. Musharraf ma ya tausaya mata. Marwan ne ke sanar da su dakta ya ce in cikin yayi wata 4 za ta daina, su daina tada hankalinsu. Cike da tausayin suka dawo, sun je gidajen uncle ɗin shiga baki ɗaya, amma Hajiya Aisha mahaifiyar Marwan ce kawai ta mata tarba ta mutunci, amma banda Hajiya Zulai. Haka Anti Rabi ma wulakanci kawai ta mata. Bata damu ba san ko a kwalar rigarta. Mijinta na zuwa ta koma wajensa suka wuce. Sosai Samura suka ji haushin tafiyar su don za su yi kewar sosai. Musharraf ya yi musu alkawarin zuwa Abuja wani hutun nasu, inda suka tafi suka bar su da kewarsu. Bayan kwana 2 da dawowarsu ne suka je gidan Abba. A falo suka samu family baki ɗaya zaune ana hira. An sake furnitures ɗin gidan, an canja komai, Abba ne kuma da kanshi ya hakan. Da gudu suna sayan suka zo suka rungume Kairi suna murnar ganin ta. Bayan sun rungume ta suka je za su rungume Little, da gudu ta kan cinyar Dada tana turo baki. Dariya suka saka nan sun san fushi ta da suka fara rungume mominta. Suka yi kanta a cewar sa aiko sai sun rungume ta. Da gudu suka fara zagaye falon suna binta. Ɗan ƙaramin tsaki Musharraf ya saki.
Da su Amra ne ba abin da zai hana shi maki yarinya. Kairi ce cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce mu ƙarasa. Ƙarasa suka yi gurin Abba yana yi musu sannu da zuwa. Dada da ita da shi da Dada har ƙasa suka sunkuya suka gaishe, suka amsa cike da fara'a. Bayan sun gama gaisa ne suka miƙe suka zauna a saman kujerun. Hira suka fara, Kairi sai kallon Dada take yi tana mamaki. Dada ta dawo ta hajiya tashi ɗaya, ko lashin jikinta ma abun kallo ne, sai ta fito a mara shekarunta. A nan ne ma take ji wai next week za su tafi Spain, akwai abin da zai kai Abban. Zai tafi da ita a gwada mata aikin ido. Sosai Kairu ta nuna jin daɗin ta, tewa Abba godiya, yana ta dariya. Ya ce mene na godiya ne Ummul Kairi? Mata ta ainihin yiwa. Murmushi ta tana sunkuyar da kai. Sallama Musharrabe musu ya fice akan sai da yaddare zai da ya ɗauke su. Har wurin mota Kairu ta raka shi, suna ai hirarsu ta masoya. A ɗakin Nasirin ta da zango inda nan ta samu Afirin suka shiga hira. Suna tuna abubuwan da aka yi ta yi lokacin bikin su Marwa. Kan ta shiga sai ta leƙa Little a ɗakin Nabila, ta kan suna wasa da kayayyakin wasan Nabila. Ɗakin kawai abin kallo ne, an shirya shi gwanin ban sha'awa. Bata ga Apple ba sai da suka zo cin abinci. Daga gani da alamu yanzu ya tashi daga bacci ne. In yi jin daɗi sai yanzu ka tashi? Murmushi ya ce to yar uwa, me mutum zai yi yanzu bayan bacci? Ba karatu nake yi ba, ba komai ba, gashi Abba ya hana ni ɗinki. Murmushi ta kan ta yi magana Abba ya ce i ba wani ɗinkin da za ka yi, da raina da lafiyata ga kuɗi. Zaman rashin karatu ma na wannan shekarar ne. Next year za ka yi wa da ne ko haɗa ka da 'yan uwanka a makaranta. Murmushi kawai Abul ke ta bugawa cikin jin daɗi. Wai yau shine zai je babbar university. Allah kenan. Sai kuma tunanin abban shi ya faɗo mishi, ya da kawai ya mishi ya ci gaba da cin abincin shi. Bayan sun gama cin abincin, ɗakin Dada Kairu ta shiga ta faɗa gadonta sai bacci. Da yake fashin sallah take, sai la'asar lis ta farka ta shiga wanka. Ta shiga wanka ta yau domin ta ɗan ji daɗin jikinta. A bakin gado ta tarar da Dada. Murmushi ta ce Dada kin ta shigowa ina bacci ko? Dada ta ce ai ko dai wannan bacci naki kamar ba na lafiya ba. Har yanzu yana nan dai kai ko? A gidanki wa ke miki aiki? Turo baki ta ce na daina fa Dada, yanzu din ma don bayana ne yake ciwo. Amma ai matsala hamma da yawa take, in yana tare da ni ai baya bari ne bacci. Dada ta ce to an ji mai miji. Ba dai haka kike sakin baki ki ta surutun nan ba a gaban miji da ƙawayenki ko? Bubuwa kafa ta fara ta ce haba haba da sai ka ce wata sakarya, wannan ma fa dan ke ce. Murmushi kawai Dada ta suka ci gaba da hirarsu ta tsakanin ya da uwa, inda har da ta tambaye ta jikinta baya tashi ko? Ta ce tunda suka tashi ranar kamu da daddare ba su sake tashi ba. Dada ta ce ranar kamun ku? Kairi ta amsa da i, inda ta bata labarin duk abin da ya faru, yadda ta ji a bakin sa Amra. Girgiza kai kawai Dada ta yi ta ce Allah ya kyauta. A nan ne ma Kairi ta faɗa mata sharrin da aka yi mata, wanda sai da ta yi hawaye da ta tuna. Da farko Dada ta ji tsoro sosai, amma da ta ji sun kashe kes ɗin sai ta yi addu'a Allah ya ƙara kare su. Sai bayan Isha Musharraf ya zo ya ɗauke su, a nan Dada ta sa aka masarikinta girki na musamman suka tafi da shi. Bayan Abba ya bata kuɗi, da farko kin karɓa ta sai da ta garan shi ya ɓaci, ya nuna mata kamar su Nasirin take yanzu a wurin shi. Da ba dan mata yi aure ba, da tare zai haɗa su su yi makaranta a tare su zama 'yan uku. Dariya kowa yake yi a haka aka raka su mota. Ranar tafiyar su da Dada har airport suka raka su, suna Sirin har da shagwaba suke mata akan za su yi missing ɗinta. Sai karansa ita ce ta haife su. Haka suna ji suna gani suka tafi. Dama kai ta niyyar ɗaukan su Nabil kan su dawo, Abba ya ce bai yarda ba, ka a raba mishi kan 'ya'ya. Dada ma bata goyi bayan hakan ba, hakan yasa ta hakura. A airport ɗin duk suka rabu, kowa ya kama hanyar gidan shi. Bayan wata 6 rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin hukuncin Allah. Yau da gobe asarar mai rai. Wani lokacin a yi farin cikin yayin da wani lokacin aka san haka. Inda wani lokacin a yi faɗa, wani lokacin a shirya, haka rayuwa ta ci gaba da gurgura. Kairi tana karatunta cikin mai da hankali. Hakan yasa take samun cin nasarar duk wani abin da ta sa a gaba. A school ɗin inda A school inda ta yi suna a department ɗinsu ta kasance ita ce ta biyar. Kowa ji yake da ita, musamman lecturers ɗinsa. A ɓangaren Musharraf ma alhamdulillahi aikin shi yake cikin yarda da amana. Zuwa yanzu ko warin taba ma baya son ji, bari a kai ga sawa a bakin shi da sunan sha. Amma har yanzu ɗan bakinsa da ya baki har yanzu bai gama murjewa ba. Kyau kan Musharraf ya yi shi saboda kulawar da yake samu wajen kalbin shi. Haka suke faɗa sosai akan 'yan matan da ke bin shi, saboda Kaira akwai ɗan banzan kishi. Little tana nan tana karatunta yayin da abban su Nabil ya sa su a makarantar su, class ɗinsu ɗaya, inda suka kasance kamar wasu 'yan uku. Ga su ba laifi, Allah ya ba su ilimi. Abul da har yanzu ba abin da yake yi daga bacci sai kallo a sabuwar system ɗin shi da Abba ya aiko mishi, dan har yanzu ba su dawo ba, kuma ya ki faɗa musu ko aikin idon da ake wa Dada an yi nasara ko ba a yi ba. Tafe take cikin sauri saboda makara da ta yi, ta san zuwa yanzu bebinta ya dawo. Bai cika riga ta dawowa ba, ita ma ta fi so ta rinka riga shi saboda shirya wasu abubuwan kafin ya dawo. Amma yau gashi jarabawa ta ɗan caza mata kai, bata fito da wuri ba. Har lokaci ya wuce sosai, ga gosulo da ta gamu da shi a hanya. A hanzarce ta hon, gateman ya buɗe mata. Da mamaki take kallon tsakar gidan ganin ba motar shi a parking space. Lokaci ta kalla, tuni ya kamata a ce ya tashi daga ofis. Da mamaki ta sauka ta rufe motar ta ta shige cikin gidan. A falo ta samu Little, da gudu ta zo ta mata oyoyo. Rungume ta tana cewa, "Sannu pretty, yau ba karatun yamma, ke kaɗai a gidan?" Murmushi Little ta ce, "Kin kira malam ɗin? Kin ji a jikin momi?" Kairi ta ce, "Wallahi ban samu kiran shi ba, kin ga bari na yi wanka na ci abinci sai na kira shi." Little ta ce, "Okay momi, sai kin fito zan baki labarin abin da duk ya faru a school." Kairi na murmushi ta haura sama har ta wanka ta shirya cikin riga armless wacce ta ɗan sako mata ba sosai ba, ta sa wando jeans blue. Ta sako. Musharraf bai dawo ba. Abin ya matuƙar ɗaure mata kai, ta yi kira kusan sau biyar kafin ta gama shiri, wayar shi switch off. Zama tai tana jin hirar Little ba tare da tana fahimta ba, ko abincin bata niyyar ci ba. Haka suka zauna har magariba, kowa ya miƙe suka je suka yi sallah. A ɗaki ta zauna ta karatunta har lokacin isha ta yi. Addu'o'inta ta yi tare da kiran layin shi, ya shiga ba a ɗaga ba. Sallah ta yi ta idar tare da saukowa ta leƙa a ɗakin Little ta ga tana sallah. Ta dawo falo ta zauna kenan. Ta ji an turo ƙofa. Da sauri ta miƙe, gani shine tana oyoyo tare da ƙarasa ta rungume shi. Shi ma rungume ta sai ya ga ta saurin janyewa. Ya ce, "Sorry, baki ganni ba ko? Kuma baki ji ni ba? Wallahi mun je wani office dinner ne da ma'aikatan mu a gidan wani friend ɗinmu. Sannan wayata kuma ta faɗi a hannuna, kwata-kwata ta daina yi. Sai yanzu nan da nake dawowa na biya na siyi wata." Ba tare da ta yarda ba ta ce shikenan tare da karɓar briefcase ɗin shi. Ta haura sama ta bar shi da yashi tana mishi oyoyo. Da ido ya bi bayan ta sai ya ga kamar bata yarda da abin da ya ce ba. Haka ya haura da bayan ya haɗa Little da chocolate wacce ya saya mata a hanya. A bakin toilet ya ganta tana share hannunta da ƙaramin towel. Ba tare da ta kalli shi ba ta ce, "Ruwa yana ban ɗaki." A ɗan dame ya ce, "Wai Kalbi, me ya faru ne? Kin ga ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Kin ga na baki haƙuri ko kuma na faɗa miki dalili." Murmushi kawai ta yi mishi ya shige ban ɗakin ba tare da ya yarda da ta aminta da shi ba. Yana shiga ta ga wayar shi da ya ajiye a kan dressing mirror ta yi haske. Haka kawai ta ji tana son gani, ta miƙe ta je ta danna fuska. "Ina fatan dai zuwa yanzu ka isa gida." Abin da ta gani kenan an rubuta akan wayar. Gabanta ne wani mummunan faɗuwa har za ta ajiye sai ta ga an karasawa. "Zan iya kiran ka baby? Na yi missing ɗinka." Jiri ta je na neman ka da ita. Da sauri ta dafa jikin mirror ɗin ta zauna tana jin wani tension na bin kanta da ƙirjinta. Tashin hankali kenan. Shi yasa ya jima a waje, dalilin kenan ta je yana kamshin turaren da ba nashi ba. Kuka ta saka sosai, wani irin bala'in kishi ne ke cinta, ba ta taɓa zaton tana da kishi haka ba sai yau. Tashin hankali cikin tashin hankali, mijinta ya fara yin dare a waje saboda wata. Ta kai minti 5 tana kuka kafin ta ji motsin fitowar shi. Da sauri ta miƙe ta kwanta a kan gadon tare da juya ma ƙofar toilet ɗin baya tana ci gaba da hawaye.
Kallon bayan ta yayi na mintuna kafin ya sauke ajiyar zuciya. Ba haka ta sabe mishi ba, ya kamata ta zo ta tare shi, ta taimaka mishi wajen shafa mai har ya sa kayan shi. Amma yanzu gashi ya fito tana kwance. Shafa mai yayi ya sa kayan baccin shi, ya hauro gadon ya kwanta. Juyo ta yayi ta fuskance shi cikin matuƙar tashin hankali ganin hawayen da yake gangarowa a idonta. Ya ce, "Kalbi, me ya faru ne? Me yasa ki kuka?" Sai kuwa ta fashe mishi da kuka mai sauti. Rungume ta ya ƙara yi yana rarrashinta, sai kuka take yi sosai. Ya rasa ta ya zai yi rarrashe ta. Ina cikin rarrashin ne ta ture shi ta faɗa ban ɗaki. Ransa ne ya fara ɓaci, wani irin abu ne haka? Bari kawai ya fita harkar ta tunda abin da ta zaɓa kenan. Yana ji ta dawo ta kwanta a can ƙarshen gado, haka suka kwanta. Ta jima sosai tana juye-juye, shi ma yana kwance shiru bai kula ta ba. Duk da ba baccin yayi ba. Yana ji ta miƙe ta fita da alamu duba Little ta je yi. Ai kuwa hakan ne. Sai da ta tabbatar ta kwanta kafin ta dawo ta haura can zuwa ƙarshen gadon bayan ta canza kayan bacci ta kwanta shiru. Har misalin 12:30 ba wanda ya iya bacci a cikin su don ban saba irin wannan faɗan ba. Tunda suka shirya ba su taɓa ɓatawa ba ko su kwana nesa da juna. Ganin kamar yayi bacci ya sa ta miƙe ta zauna ta haɗa kai da gwiwa tana mai ci gaba da kukanta. Sosai ya ƙoƙarin share ta amma sam ya kasa. Hakan ya sa shi ma miƙewa ya zauna a cikin taushin murya ya ce, "Ummul Khairi." Ɗago kai ta yi duk da baya kallon fuskar ta saboda kashe wutar da ta yi tun kafin ta kwanta, amma ya tabbatar kuka take yi. "Gaya min please, mene miki da zafi haka? Ko kina tunanin zan fara miki ƙarya ne a zamantakewar mu, abin da ban taɓa miki ba?" Shiru te tana shashsheka kamar ba za ta yi magana ba, kuma sai ta ce, "Baka taɓa min ƙarya ba, amma abin da ka faɗa yau ban yadda ba. Na ji ka kana ƙamshin wani turaren daban ba naka ba. Na ji hakan ne lokacin da ne maka oyoyo tun shigowarka." Ta miƙe ta je gaban miro ta ɗauko sabuwar wayar nan wacce ko samun duba da kyau bai ba, ta kunna hasken. Har yanzu saƙon yana nan. Ta kawo mishi ta kunna mishi fuskar wayar. Karɓa ya karanta. Da sauri ya miƙe tsugune a kan gadon tare da sa hannu ya kunna hasken ɗakin inda zai kalle ta da kyau. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.